Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan channel mai albarka Tabaraki Online TV. Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa, ga madauke da wani magani, wannan magani madafa'u zalimu, wannan wani hayaƙi ne na musamman wanda yake kore aljanu da shaiɗanu da kuma ɓangaren abin da ya shafi tsayawa harkoki. A ga duk wanda harkokinsa ya kasance sun tsaya, ko ya kasance mutum zaka ga mutum kana sana'a da kwastomominka, zaka daga jin kana jin haushinsu, ko kuma ka daga ganin harkokinka sun tsaya, ko ka ga kuɗi ba sa yawan shigowa hannunka, ko kuma ka ga da zarar ka samu kuɗi sai su lalace da makamantansu. To insha Allah, wanda duk harkar da in mutum ya kama sana'a sai kasance ya je baya son wannan sana'ar, ko ƙarshe ma ka ga harkar ta lalace, ko kuma a'a bata lalace ba amma ta ƙi gaba ta ƙi baya. Sannan kuma ga yawan mafarkai barkatai, ka rasa gane wane irin mafarki kai idan ka farka, ko kuma ka riƙa jin haushin mutane, ko kuma ga abokananka na wanda kuka taso na yarinta, ko kuma abokananka na kasuwanci, za ga da an juya ma baya da makamantansu. To insha Allahu akwai matsaloli na ɓangaren wata matsala, akwai matsala wadda ta kasance ɓangaren jifa ne, wata matsala kuma ta kasance matsala ce ta ɓangaren aljanu, musamman masu lalata kuɗi ko masu sa tsayawa harkoki. To sannan kuma wani kuma zaka ga hakan nan ne kawai daga Allah ne abin, ma'ana yawanci jarabawa ce. Allah kan iya sa bawansa a cikin jarabawa kamar yadda kowa ya sani. Saboda haka sai ka ga lokaci guda harkoki sun tsaya. Sannan kuma akwai wanda zaka ga ƙarancin addu'a ne. In ya kasance mutum da yana addu'a, to amma zai ga yanzu sai mutum ya kwana nawa, sai ka ga wani sai mutum ya ɗau lokaci bai ɗau Alkur'ani ya karanta ba, ko bai yi zikirori ba na safe da yamma, abubuwa iri-iri. Sannan kuma ko mutum baya yawan kusantar mutanen kirki, ko yawan yin sallah a jam'i da makamantansu, duk wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ɗan musulmi ya kasance mutum yana wannan gurin, to sai a ga mutum ko da mutum yana zuwa amma ba sosai ba. Ko yawan ziyartar masallatai na juma'a haka, mutum duk sati yana zuwa masallacin juma'a yana sallah da makamantansu, sai ga mutum wani lokacin sallah ma tana wuce shi, ko yawan sakacin yin sallah a jam'i da makamantansu. To abubuwa irin waɗannan sukan sa shaiɗanu su zo su damu mutum a harkokinsa da lamuransa baki ɗaya. To wannan hayaƙi insha Allahu a yi amfani da shi. Wannan hayaƙi a madafa'uz zalimu, wannan hayaƙi ne wanda yake haɗaɗɗe, wanda an haɗa shi. A ga duk mai buƙatar wannan turare, to insha Allahu zai iya mana magana. Wannan turare ana sai da shi a farashi ne mai sauƙi. Insha Allahu ga duk mai buƙatar sa yakan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp ya mana magana 081 244 7296. A insha Allahu duk mai buƙata yakan iya mana magana ta WhatsApp. Ga duk mai buƙatar wannan turare zai iya siyan sa a hannunmu. Insha Allah wannan turare a yi amfani da shi za a samu biyan buƙata, a jarraba shi, domin wannan mutane da dama sun gwada shi kuma sun samu biyan buƙata. Kowanne irin nau'in sammu ne a jikin mutum, ko jifa ko shafa aljani, insha Allah idan ana hayaƙi, ko mace ta rasa mijin aure da makamantansu, indai an yi amfani da wannan hayaƙi, insha Allah za a samu biyan buƙata. Assalamu alaikum.